Mu a shugabanci mu muna ganin kamar dukkan wani shugaba yana da hakki na wanda ya shafi kowa. To abun mamaki sai muka ga gwamnoni kaman musamman ma kaman gwamnan jihar Benue, wanda a lokacinsa muke ganin shigowansa Najeriya a matsayinsa na gwamna, muna ganin dama babu cancanta, Allah ne kawai ya kawo sa a matsayin gwamna. Ya zo, yana zuwansa sai ya haddasa rikici a jihar Benue. Haddasa rikici a jihar Benue, sai rikicin nan kuma ta zo ta shiga Najeriya baki ɗaya. A farko lokacin da gwamnan Benue ya zo, shi gwamna Ortom, abin da ya fara yi shine a gwamnatinsa a gama sai da ya kafa 'yan ta'adda. Don sai da ya naɗa advisor, mu a wajen mu ɗan ta'adda ne, kuma a sauran 'yan Najeriya 'yan ta'adda ne. Bayan ya yi wannan, sai gwamnan Taraba ya bi shi, shi ma ya ce ya kawo magana akan makiyaya. Sai yanzu wanda abubuwan da suke tasowa, gwamnoni a matsayinsu na shugabanni, maimako duk wani rigima ko rikici da take tasowa, hakki ne a kansu su yi ƙoƙari su kwantar da wannan rikici. To sai ya zama abun mamaki, gwamnonin nan suna fitowa, suna fito da maganganu wanda za su tada hankulan al'umma. To mu a shugabancin mu muka zama, ya zama wajibi mu fito mu faɗi abun da matsalolin da suke tasowa da kuma kira wa mambobinmu don su ji a ko'ina suke cewa su zama masu biyayya. A kwanan nan gwamnan jihar Bauchi, wanda ya fahimta cewa abubuwan da gwamnonin nan suke ba daidai ba ne, kuma mu al'umma makiyaya mun fahimci cewa ba daidai ba ne, ya yi magana a abun nan, ya ce ya kamata idan mutane gwamnati, wato idan mutane ba za a iya kare rayuka da dukiyoyinsu ba, to ya kamata al'umma ma su tashi su kiyaye. Ni ban ga a wajenmu, mu muna ganin kamar dama idan an yi gwamnati don ta kare dukiya da rayukan al'umma. Idan ba za ta iya ba, ya rage. Me yasa gwamnoni da sauran mutane suke tafiya da sojoji da security? Ai don su kare su ne. To in kai baka da za ka samu wannan security, sai kai ka kare kanka. To sai muka ga cewa dole ne ya zama cewa idan mutum ya duba yanayin rayuwa da ka tafiya, in shugabanni ne suke fite su haddasa rigima, me yasa shi talaka ba zai kare kansa ba? Wannan magana ai mu a wajen mun ɗauke ta magana ta kar yana kare muradun, yana jawo hankalin gwamnatoci da sauran ko'ina da sauran masu ruwa da tsaki cewa lalle a kare muradin dokokin Najeriya, wanda ta ba da kowa 'yanci, ta ba kowa hakki, ta ba kowa dama da ya yi magana, ya tafi inda yake so, ya kwanta inda yake so. Ana cikin haka, shi wannan wanda shi da ba don yana da jarida ba, da na ce shi ma ɗaya daga cikin wanda suke da masu tada fitina a Najeriya. Gwamna Ortom ya fito ya ce cewa mutane makiyayan nan, idan gwamnan Bauchi yana gani ya kawo su a wajen su ya tada, to kaga ya ɗauki duk wani makiyayi ɗan ta'adda ne a al'umma. Ka je fursuna, ka je fursuna, ko da shike shi daga ƙananan kabila ne, amma duk Najeriya in ka je za ka samu kabilansa a fursuna. Saboda haka duk al'umma suna da mutanen kirki, suna da mutanen banza. Mu abin da muke kira shine shugabanni su fito sosai akan ayyukansu na kare jama'a da dukiyoyin jama'a. Mu kuma mu tabbatar cewa duk abin da zai tada hankali ko zai tada fitina mu kare shi. Shugaban kasa a nan, in muna kira ga shugaban kasa, ya yi bacci akan hidimomi na maganan barin shugabanni su fito suna faɗin abin da suka ga dama ba tare da ya masu hukunci bisa doka abin da yake faɗi. A arewa kowa ya sani, gwamna Ortom ɗin nan ya naɗa wani advisor a gwamnatinsa, ana kiranta Wasa Akwaza, wanda ake kiran shi Gana. Wannan mutum ya je coci ma ya kashe mutane. Da ya kashe mutane a coci aka ce makiyaya ne. Har rana ita yau duk duniya ta tashi makiyaya sun je sun kashe mutane. Har rana ita yau ba a nuna mana ko inda aka yi, duk bincike da aka yi ba a samu. Gana ɗin nan ya kashe mutane kusan 70 a rikici a dazuka a lokaci guda. An kashe shi a lokacin da aka yi artabu tsakaninsa da sojoji. Gwamnan nan ya fito yana goya masa baya. Yana ga cewa da bai kamata aka kashe shi. So me yasa shugaban kasa zai zauna yana kallo irin waɗannan gwamnoni ba za a jawo su hankali? Saboda haka mu a matsayin makiyaya ina tabbatar masu cewa mu ba za mu kira cewa a ta rikici ba. Mu za mu ta kiran zuwa lafiya. Idan ta kai lokacin da za mu kare kanmu, za mu kare kanmu. Kuma arewa Bafulatani shi yake noma, shi yake kiwo. Mutane su sani, duk abincin nan da ake kaiwa kudu mu muke noma ta. Shanun da ake kaiwa kudu mu muke nema ta. To za a kai lokacin da fa za mu zo mu ce kayan mu mu ma ba zai je kudu ba. Idan Aka ci gaba da haka. Amma ba ma so, domin mun tashi nan Najeriya mun samu akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai Ibo, akwai sauran kabilu daban-daban, muna zama da su lafiya, kuma har yanzu muna zama da su lafiya. Mu ba za mu faɗa ba. Amma su waɗanda suke ƙoƙarin tada rikici, waɗannan gwamnonin sun manta fa cewa kabilunsu suna nan. Muna yi da su a nan, muna harkokin kasuwanci da mu. To kar a kai Najeriya makura inda za ta kai na rarrabuwan hankali, a kai da tada wani rikici. Wannan shine dalilin da muka zo a wannan wurin.